Mutane da yawa suna yawan tambaya ta akan wai menene major inducement, sannan menene minor inducement, sannan menene bambancin da yake tsakanin su, sannan tsakanin minor inducement da kuma major inducement, wanne ne yafi bada high probability trading opportunity? To, wannan bidiyon insha Allahu zan yi explain ɗin shi in detail ta yadda ko da kai beginner ne za ka fahimci, sannan kuma za ka san wanda ya kamata ka yi amfani da shi. Idan wannan ne farkon ziyartar ka channel ɗinmu, to kada ka manta da ka danna mana alamar nan ta ƙasa, wato subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Hakan yana da muhimmanci sosai da sosai. Sannan ka duba comment section ɗin wannan bidiyon ka yi comment da "True SMC". Barkanku da zuwa part 13 na wannan free smart money concept course ɗin. Idan wannan ne farkon ziyartar ka channel ɗin nan, sannan kuma baka kalli waɗancan tsofaffin videos ɗin ba, za ka iya zuwa kalla. Zan ajiye muku playlist ɗin a description ɗin wannan bidiyon. Sannan kada ku manta da ku like wannan bidiyon, sannan ku duba comment section ɗin wannan bidiyon ku rubuta "True SMC". A wannan part ɗin insha Allah za mu yi bayani ne akan major da kuma minor inducement. Za mu ga bambance-bambancen da yake tsakanin su, sannan kuma za ka san yadda za ka dinga yin spotting ɗinsu a cikin chart. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu shiga cikin wannan bidiyon. Hi guys, barkanku da zuwa part 14 na wannan free SMC course ɗin a cikin harshen Hausa. A wannan bidiyon insha Allah zan yi bayani ne akan major da kuma minor inducement kamar yadda kuka ji tun a introduction ɗin wannan bidiyon. So kamar yadda kowa ya sani, inducement is sitting at the high or low of a recently formed valid pullback. Ga wanda bai fahimci definition ɗin ba, inducement yana zaune a ƙarƙashi ko kuma a can saman recently formed valid pullback. Idan aka ce inducement yana zaune a ƙarƙashi, idan misali a ce kasuwa tana tafiya uptrend, to mun san wannan shine recently formed valid pullback ɗin da kasuwa ta yi creating, sannan kuma wannan shine zai kasance mana inducement ɗinmu kamar yadda kuke gani. Ma'ana za mu jira kasuwa ta ɗauke, sannan kuma mu expecting wannan level ɗin shine zai ba mu a valid break of structure. Haka zalika idan kasuwa tana tafiya uptrend, kamar yadda kuke gani, wannan shine recently formed valid pullback ɗin shi, valid pullback ɗin da kasuwa ta yi creating. Saboda haka a saman shi wannan level ɗin kenan, a nan wajejen ne muke da inducement. So za mu jira kasuwa ta zo ta ɗauki wannan inducement ɗin, sannan kuma kasuwa ta zo ta yi mana breaking ɗin shi. So kamar yadda kuke gani yanzu a nan wajejen, idan kuka duba, kasuwa ta yi creating structure kamar haka, ta yi mana creating ɗin valid pullback. Saboda haka yanzu mun san definitely wannan shine inducement ɗinmu kamar yadda kuke gani. Haka zalika idan a misali a ce kasuwan nan ce ta zo ta yi haka kamar haka, so kun san me yanzu menene abin da za mu ce? Za mu ce inducement ɗinmu yanzu ya tashi daga daidai wannan level ɗin, ya tashi daga nan ya koma mai wannan level ɗin. Yanzu a nan ne muke da valid inducement. So kamar yadda kuke gani yanzu a wannan structure ɗin kuma da kuke gani yanzu a nan, kasuwa ta tafi haka higher high, sannan kuma wannan shine highest point da ta je, sannan kuma market ɗin ta dawo ta yi creating valid pullback, sannan kuma ta dawo ta yi breaking, ko kuma in ce ta yi confirming ɗin wannan valid pullback ɗin. Saboda haka yanzu a nan wajejen, kai a matsayinka na trader, idan aka ce kai marking ɗin inducement, ina ne inda zaka zo kai marking? Idan ku duba, ba wai kasuwan kawai ta tafi bane ba straight in a straight line ta yi confirming wannan valid pullback ɗin. No, abin da market ɗin ta yi a nan wajejen shine ta yi creating ɗin pullback, pullback, pullback. Kamar yadda kuke gani, akwai pullback a nan gurin, sannan kuma akwai pullback a nan gurin, sannan kuma akwai pullback a nan wajejen. So kai a matsayinka na beginner trader, a matsayinka na trader, idan aka ce ka zo kai marking inducement, ina ne inda zaka ɗauka a matsayin inducement ɗinka? Definitely zaka ɗauki wannan level ɗin ka ce shine inducement ɗinka. Bi ma'ana a nan wajejen kana jira kasuwa ta zo ta taking wannan inducement ɗin. Idan ta yi maka sweeping ɗin shi, definitely zaka zo kai marking ɗin wannan level ɗin a matsayin break of structure ɗinka, sannan kuma wannan zone ɗin zaka yi aiki da shi a matsayin maybe order flow ko kuma order block, sannan wannan kuma zaka yi aiki da shi a matsayin extreme POI kamar yadda kuke gani. Sannan kuma abin da zaka jira, so kamar yadda kuke gani, wannan zai kasance decisional POI ɗinka, sannan wannan zai kasance maka extreme POI ɗinka. So a nan wajejen sai ka ga cewar me market ɗin ta dawo yanzu, misali market ɗin ta fara retracing, sannan ta zo ta yi taking wannan inducement ɗin da kai marking, ta yi mitigating wannan POI ɗin, sannan kuma ta ba da valid trading setup a daidai wannan level ɗin. Har ka shiga trade ɗinka, amma kuma sai kasuwa ta dawo ta hitting stop loss ɗinka. So tunda ta hitting stop loss ɗinka, hakan yana nuna maka cewa wannan decisional POI ɗin da kai marking ya yi failing. Saboda haka za ka jira kasuwa ta zo ta mitigating maka extreme POI, wanda wannan shine extreme POI ɗinka. Za ka jira kasuwa ta yi mitigating ɗin shi. Idan kasuwa ta yi mitigating ɗin shi a nan wajejen, tana baka entry a lower time frame ko kuma ta baka wani reversal, za ka zo ka ce za ka ƙara executing wani trade ɗin, amma kuma sai ka ga menene? Kasuwa ta zo ta ƙara mai disrespecting wannan level ɗin, sannan kuma sai ka ga kasuwa ta zo ta yi taking ɗin wannan low ɗin kamar yadda kuke gani, ta yi taking ɗin wannan low ɗin kamar yadda kuke gani yanzu a daidai wannan level ɗin, ta yi taking ɗinsa. Kuma bayan ta yi taking ɗin wannan low ɗin kamar haka, sai kasuwa mai ta koma ta yi breaking structure. Bayan kuma kai a daidai wannan level ɗin, tun daga kan wannan inducement ɗin, kasuwa ta yi sweeping, ka shiga trade, ka yi failing wannan trade ɗin, ka rasa kuɗi a daidai wannan level ɗin, sannan kuma kasuwa ta ƙara dawowa cikin decisional POI ɗinka, ka ƙara shiga trade, ka ƙara rasa kuɗi, sannan a nan ma ka ƙara shiga trade, ka ƙara rasa kuɗi. Saboda haka sai ka ga gabaki ɗaya ka zo ka rasa ma sanin menene ma abin da ya kamata a nan.
Sai kasuwa ta yi taking a wannan low ɗin kamar yadda kuke gani, sannan kuma kasuwa ta yi mitigating ɗin wani order block daga nan ƙasa, kuma kasuwan ta koma ta cigaba da tafiya direction ɗin da kai desire, direction ɗin da kai marking. So hakan yana faruwa ne saboda baka san bambancin da yake tsakanin major da kuma minor inducement ba. Duk da ya kasance cewar inducement ɗin da ka fara yin marking na farko ba wai kuskure kai ba, amma yana da kyau ka sani cewar wannan inducement ɗin da kai marking na farko ɗin nan minor inducement ne. Wannan wajen da kuka gani minor inducement ne. Menene abin da ya saka ya zama minor inducement? Saboda idan kuka duba wannan pullback ɗin, ai pullback ne guda ɗaya ko? Sannan wannan shine high ɗin wannan pullback ɗin, sannan kuma wannan shine low ɗin wannan pullback ɗin. Saboda haka duk wata structure da kasuwa ta yi creating, muna kiran shi da suna minor structure ne a nan wajejen, kamar yadda kuke gani. Domin menene? A nan wajejen ai ga high, ga kuma low ɗin wannan pullback ɗin. Kasuwan ba wai tafiya ta yi directly ba, no, kasuwan ta yi creating ɗin wasu structures a ciki ne, sannan kuma kai amfani da recently formed valid pullback ɗin da kasuwa ta yi creating, kai marking ɗin shi a matsayin inducement ɗinka. So kamar yadda kuke gani, yes, wannan da kai marking ɗin inducement ne, kun gane? Amma put it in the back of your mind, wannan wanda ka fara yin marking ɗin is not a major inducement, we call it a minor inducement, kun gane? Wannan minor inducement ne. Kuma idan ka ji an ce abu minor ne, ba wai ana nufin ba zai bada setup ba ne ba, no, zai bada setup, amma put it at the back of your mind, zai bayar da low probability setup ne, kun gane? Sannan wannan ƙasan, lowest point ɗin da wannan pullback ɗin ya je, lowest point ɗin da ya je, wannan level ɗin shine valid, shine major inducement ɗinka, kun gane? Shine what? Shine major inducement ɗinka. Wannan shine zai mana acting, ko in ce mana ba wai acting ba, shine major inducement ɗinmu kamar yadda kuke gani. Wannan kuma shine minor inducement ɗinmu. Kai kuma a matsayinka na trader, za ka iya zaɓar wanne ya kamata a ce ka zama consistent kana yin amfani da shi. Kawai dai put it at the back of your mind, wannan shine me wannan da kuke gani minor inducement ne, sannan kuma a wannan da kuke gani minor inducement ne, wannan kuma major inducement ne. Inda a misali a ce wannan pullback ɗin na ƙarshe inda kai marking ɗin nan ya yi creating something like this, kun ga menene kenan? Za mu ce yanzu definitely kasuwa ta yi breaking wannan valid pullback ɗin kamar yadda kuke gani, sai ta fara breaking wannan valid pullback ɗin. Saboda haka yanzu wannan ya tashi daga minor inducement zai koma major inducement, domin me? Bai ta'allaka da wannan pullback ɗin ba. Pullback ɗinmu da kuke gani ya ƙare ne a somewhere around this place, kun gane? A daidai nan ya ƙare. Saboda haka yanzu kasuwa ta yi creating wani external valid pullback ne. Wannan pullback ɗin baya cikin wannan valid pullback ɗin. Saboda haka tunda ya kasance wannan externally ne, so major ne da kansa. To amma tunda kasuwa ba ta yi hakan ba, kun gane, ya kasance wannan pullback ɗin yana cikin wannan valid pullback ɗin ne. Saboda haka yanzu wannan minor inducement ne. Lowest point ɗin da kasuwa ta je shine major inducement ɗinka. Saboda haka a nan wajen za ka iya cewa wannan shine inducement. A nan wajen in kasuwa ta zo ta yi breaking, it's fine, kun gane? So a nan wajejen yanzu, kamar yadda kowa ya sani, kamar yadda kuka sani, yanzu wannan shine mai valid structure ta smart money concept, ko ba haka ba? Saboda haka yanzu a nan wajejen idan kasuwa ta ɗauki inducement, sannan kuma ta zo ta yi breaking wannan highest point ɗin da kasuwa ta je kafin ɗaukan wannan inducement ɗin, kun ga menene? Definitely yanzu wannan level ɗin shine trading range ɗinmu, daga wannan high ɗin zuwa wannan low ɗin, ko ba haka ba? Bi ma'ana yanzu a nan ne inda za mu ce za mu nemi trade ɗinmu, ko ba haka ba? So a nan wajejen yanzu ina ne inda zaka zo ka yi marking a matsayin inducement? So definitely zaka ce zaka yi marking ɗin wannan level ɗin a matsayin inducement ɗinka, sannan kuma zaka jira kasuwa ta zo ta ɗauki wannan inducement ɗin kamar yadda kuke gani. Bayan kasuwa ta zo ta ɗauki wannan inducement ɗin kamar haka, zaka jira ta yi mitigating ɗin wani abu, sannan kuma kasuwa ta yi breaking. Sannan kuma kana expecting cewa idan kasuwa ta zo, for instance, yanzu a misali ta ɗauki wannan, idan kuma kasuwa ta zo misali yanzu ta yi haka, ta ɗauki inducement ɗin, maybe ta yi respecting wani POI daga daidai wannan level ɗin, sannan ta yi failing ɗin shi, ta yi breaking ɗin wannan level ɗin, ko kuma ta yi sweeping ɗin shi, ka samu abin da ake cewa change of character. Sannan kuma kana expecting cewar kasuwan za ta koma down trend ne, amma kuma definitely sai ga kasuwan kuma ta koma ta yi breaking structure, kasuwan ta ci gaba. To menene abin da ya faru a nan wajejen? Normally abin da zaka zo kai expecting a nan wajejen shine wannan shine abin da market ɗin nan ta yi: high, and then kuma sai ta yi creating low, sannan kuma ta yi creating high, sannan kuma sai ta yi menene? Sai ta yi creating low. So a daidai wannan wajejen, regardless of this example, a daidai wannan level ɗin, ina ne zai kasance wannan? Kun ga ban yi marking ɗinsu ba, saboda menene? Definitely wannan inducement ɗin da kasuwan nan ta yi creating minor inducement ne, minor inducement ne. Saboda haka wannan wajejen da kake marking a matsayin change of character ɗinka shine major inducement ɗinka. Saboda haka probability ɗin da za mu samu idan aka ɗauki wannan minor inducement ɗin is very low than probability ɗin da za mu samu idan aka ɗauki wannan major inducement ɗin. Saboda haka, kun gane? Amma idan misali a ce yanzu, for instance, sai kasuwan nan sai ta yi creating something like this haka, Bayan an samu breaking structure ɗin, kasuwa sai ta yi breaking, sai ta yi creating abu kamar wannan. So za mu ce definitely yanzu wannan wajejen da kuke gani shine major inducement ɗinmu. Sannan wannan wajejen, ko ya kasance an yi sweeping ko ya kasance an yi breaking, duk abu ɗaya ne. Wannan wajejen shine change of character ɗinmu, kun gane? Idan a ce kasuwa ta yi creating ɗin wani valid pullback ɗin bayan an yi breaking structure ɗin. Amma wannan inducement ɗin da ka zo ka yi marking, kasuwan ta yi creating ɗin shi ne kafin a samu break of structure. Kasuwan ta yi creating ɗin wannan valid pullback ɗin, kun gane? Saboda haka inda a ce a misali pullback ɗin a haka yake, ya yi haka, kun gane, ya yi creating something like this. Saboda haka mun san da cewa a nan ne muka samu valid structure ɗin, valid market structure ɗinmu. Sannan kuma menene wannan level ɗin? Shine zai kasance mana major inducement. Amma hakan bai faru ba, wannan inducement ɗin ya faru ne kafin breaking structure. Saboda haka definitely yanzu wannan minor inducement ne, sannan kuma wannan major inducement ne. Yanzu inda misali, inda a ce market ɗin za ta zo ta yi mana sweeping ɗin shi, kun san abin da ake nufi da sweeping ai, kasuwan ta zo ta yi mana sweeping ɗin shi da maybe candle kamar wannan, ta yi wannan, ta yi sweeping ɗin wannan minor inducement ɗin. So probability ɗin da za mu samu a nan ya fi, is very low than probability ɗin da za mu samu a nan. Kamar yadda kuke gani yanzu akan screen, yanzu kasuwa ta bamu valid break of structure. Bayan mun samu valid break of structure a daidai wannan level ɗin, yanzu a nan ina ne zai kasance mana inducement ɗinmu? Ina ne inda za mu zo mu marking a matsayin inducement? Kamar yadda kuke gani, from the definition na inducement, inducement shine recently formed valid pullback, kamar yadda kuke gani. So yanzu a nan wajen idan kuka duba, wannan ai valid pullback ne, gashi nan daga daidai wannan level ɗin kamar haka ko. Saboda haka za mu zo mu marking ɗin shi kamar yadda kuke gani yanzu a daidai wannan level ɗin ko. So kamar yadda kuke gani, za mu zo mu marking ɗin shi haka. Wannan shine recently formed valid pullback ɗin da kasuwa ta yi mana creating. Saboda haka wannan shine zai kasance mana inducement ɗinmu kamar yadda kuke gani. Sannan wannan shine trading range high ɗinmu. Sannan kuma trading range high ɗinmu shine zai kasance mana menene? Change of character, kun gane? So za mu zo mu marking ɗin shi a matsayin change of character. To amma yanzu a nan wajejen abin da yake faruwa a daidai wannan level ɗin shine, a nan wajejen, wannan wajen, regardless to bayanin da muka yi yanzu tare da ku, illustration ɗin da na mana bayani yanzu, wannan wajejen da kuke gani ai minor inducement ne, ko ba haka ba? Wannan menene? Minor inducement ne. So za mu ɗauke shi a matsayin minor inducement ne. Sannan kuma wannan wajejen ba zai har yanzu bai zama valid change of character ba har yanzu, shi kuma major inducement ne kamar yadda kuke gani. Shi kuma major inducement ne. Sannan kuma wannan kuma shine menene? Minor inducement, domin wannan inducement ɗin ya faru ne kafin kasuwa ta zo ta yi breaking mana wannan structure ɗin. Yanzu inda a misali a ce, for instance, market ɗin za ta zo yanzu daga daidai wannan level ɗin, kun ga gashi nan tana tahowa haka ko, ta creating wani valid pullback ɗin kamar haka, sannan kuma ta yi breaking ɗin shi. To da definitely yanzu za mu ɗauke wannan, zai koma change of character ɗin, sannan wannan za mu cire shi. Definitely yanzu mun san da cewa wannan shine major inducement ɗinmu kamar yadda kuke gani, sannan kasuwan za ta tafi. Amma a haka yanzu wannan structure ɗin da kuke gani, wannan da kuke gani minor inducement ne, wannan kuma major inducement ne, sai dai idan kasuwa ta yi creating ɗin wani inducement ɗin. Saboda haka yanzu za mu yi running ɗin price and see what price is going to do kamar yadda kuke gani yanzu. So a nan wajen idan kuka duba, kasuwa ta yi mai, ta yi breaking ɗin wannan low ɗin, sai dai kuma amma wannan kasuwa ba ta yi creating komai ba, saboda me? Wannan gabaki ɗayansu inside bar ne. So za ba da haka za mu ci gaba da running price and see what price will do. So kamar yadda kuke gani yanzu a daidai wannan level ɗin, idan kuka duba me, kasuwa ta zo ta yi breaking, sannan kuma an samu wani candle. So a nan wajen yanzu definitely mun san da cewa menene wannan level ɗin da kuke gani shine zai kasance mana mai inducement ɗinmu. Sannan a halin yanzu wannan major inducement ne, ba minor inducement ba. Menene abin da yasa? Kamar yadda kuke gani ai menene, a nan ne inda muka samu valid break of structure ko. So tunda mun samu valid break of structure a daidai wannan level ɗin, wannan wajejen, wannan pullback ɗin, kasuwa ta yi creating ɗin shi ne bayan breaking ɗin wannan structure ɗin. Sannan kuma yana zaune ne independently kamar yadda kuke gani, ba wai a cikin wata structure yake ba. Saboda haka wannan yana zaune ne independently. Saboda haka yanzu wannan major inducement ne, kun gane? Saboda haka yanzu wannan kun ga dama ya tashi, sannan wannan kuma ya zama confirm valid change of character. Hakan yana nufin idan kasuwa ta dawo in the future, ko dai ta yi sweeping ɗin shi ko ta yi breaking ɗin shi, duk abu ɗaya ne. Immediately in dai kasuwa ta yi taking ɗin shi, mun za mu yi expecting ɗin change of character ne, ma'ana kasuwa za ta koma downtrend kamar yadda kuke gani. Yanzu a nan wajejen za mu yi continue mu ci gaba da marking kamar yadda kuke gani. So yanzu a nan wajejen kun ga menene? Yanzu kasuwa ta ɗauki major inducement. Yanzu kasuwa ta ɗauki major inducement. Saboda haka yanzu definitely yanzu a daidai wannan level ɗin za mu zo mu yi marking ɗin wannan level ɗin a matsayin break of structure ɗinmu kamar yadda kuke gani yanzu. So yanzu a nan wajejen za mu ci gaba da running price. So kamar yadda kuke gani yanzu, tunda kasuwa ta ɗauki inducement, za ta yi mitigating ɗin wani abu, sannan kuma kasuwan ta yi dropping kamar yadda kuke gani yanzu kamar haka. So what happen? Har yanzu dai ba mu samu valid change of character ba kamar yadda kuke gani. So So kamar yadda kuke gani yanzu, a daidai wannan level ɗin mun samu abin da ake cewa valid change of character kamar yadda kuke gani. So da haka yanzu anticipating ɗinmu zai dawo daga nan. Wannan shine trading range low ɗinmu kamar yadda kuke gani. Sannan kuma za mu jira kasuwa ta yi mana creating ɗin trading range high kamar yadda kuke gani. So yanzu a daidai wannan level ɗin, kun ga menene yanzu? Wannan level ɗin da kuke gani a nan wajen, kasuwa ta yi creating ɗin wannan valid pullback ɗin, gashi nan daga daidai nan wajejen, shine recently formed valid pullback ɗin da kasuwa ta yi creating. Na san za ka zo ka yi marking ɗin shi a matsayin inducement like this, amma wannan da kuke gani is a minor inducement. Ya kamata ka san differences ɗin, domin ya faru ne kafin kasuwa ta yi breaking ɗin wannan structure ɗin zuwa sama, kafin kasuwa ta bada wannan change of character ɗin. Saboda haka yanzu wannan definitely is a minor inducement kamar yadda kuke gani. Ina ne major inducement ɗin? Inda za kake da BOS ɗinka, wannan external liquidity ɗin shine major inducement ɗinka, in dai ba kasuwa ta yi creating ɗin wani inducement ɗin ba kamar yadda kuke gani. Wannan shine major inducement, sannan wannan kuma minor inducement ne. Amma inda misali yanzu, for instance, market ɗin za ta dawo yanzu misali haka, sai ta zo ta yi haka, so definitely yanzu za mu ce inducement ɗinmu yanzu ya dawo nan kuma ya zama mana major inducement. So amma definitely yanzu a nan wajejen, ko da kasuwa ta ɗauki wannan inducement, idan ku duba, kasuwa ta ɗauki wannan inducement ɗin kamar yadda kuke gani, sannan kuma ta ba da break of structure. So kamar yadda kuke gani yanzu a nan wajejen, abin da kasuwa ta ɗauka minor inducement ne. So normally da akwai traders ɗin da ba sa yin amfani da minor inducement, suna yin amfani da iya major inducement ne, wasu kuma suna haɗawa da duka biyu. Kawai dai kai a matsayinka na beginner za ka zaɓi wanda zai ma aiki ne, za ka zaɓi wanda kawai ya fi ma aiki, za ka zauna kai mastering ɗin wanda ka fi amfani da shi. Kun gane? So yanzu a nan wajejen wannan level ɗin zan iya cewa this is not a valid break of structure, domin kasuwa ta ɗauki major inducement ne. Kawai yanzu abin da zan ce a nan wajejen shine kasuwa ta yi min creating ɗin major IDM kamar yadda kuke gani yanzu a nan wajejen. Ba zan yi expecting ɗin wannan a matsayin valid change of character ba kamar yadda kuke gani. Sannan kuma wannan level ɗin yana zaune a matsayin shi na change of character. Kun gane? So a nan wajejen, kamar yadda kuke gani yanzu, wannan level ɗin shine menene? Major inducement ɗinmu kamar yadda kuke gani. Sannan kuma me a ciki sai still kasuwa ta ƙara creating wannan valid pullback ɗin kamar yadda kuke gani. Sannan wannan valid pullback ɗin shi ma is a recently formed valid pullback. Sai dai kuma amma menene? Idan kuka duba yanzu, kasuwa ai ta yi creating ɗin wannan pullback ɗin ne kafin a yi breaking ɗin wannan high ɗin. Saboda haka yanzu wannan kun ga definitely minor inducement ne, wannan shine major inducement ɗinmu kamar yadda kuke gani yanzu. So yanzu a nan wajejen, idan misali yanzu kasuwa ta zo ta yi mana taking wannan low ɗin, sannan ta yi mana sweeping ɗin shi kamar yadda kuke gani, ba lallai mu yi amfani da shi ba. Saboda me? Saboda wannan ai major inducement, wannan minor inducement ne, wannan shine major inducement. Zan iya tsayawa in ce sai kasuwa ta ɗaukan min major inducement, ba na yin aiki da minor inducement kamar yadda kuke gani. So yanzu za mu yi keep running ɗin price and see what price is going to do kamar yadda kuke gani. So yanzu a daidai wannan level ɗin, idan ku duba yanzu, for instance, market ɗin ta dawo yanzu haka. Wannan pullback ɗin da kasuwa ta yi creating ba pullback ba ne ba, domin gabaki ɗayan su inside bar. A ina ne muke da valid pullback? Wannan a wannan in kuka duba, kasuwa ta dawo ta ɗauki wannan kamar yadda kuke gani. So yanzu wannan ba me ya tashi daga major, ya tashi daga minor inducement ya koma major inducement. Domin menene? Idan ku duba ai wannan shine high ɗin wannan valid pullback ɗin ko kamar yadda kuke gani, wannan shine high ɗinsa, ko ba haka? Saboda haka sai da kasuwa ta fara yin breaking wannan high ɗin wannan valid pullback ɗin, sannan kuma kasuwa ta zo ta yi creating ɗin wannan inducement ɗin, sannan kuma kasuwa ta zo ta koma sama. Saboda haka yanzu wannan da kuke gani kawai liquidity ne, external liquidity. So amma yanzu wannan da kuke gani major inducement ne, domin yana zaune ne independently kamar yadda kuke gani. Domin yanzu inda misali zan zo in yi marking kamar yadda kuke gani, high sannan kuma low kamar yadda kuke gani, sannan kun ga me wannan pullback ne ai ko? Sannan kuma kasuwa sai ta yi haka, sannan sai ta yi haka. Inda a ce zan fito da structure ɗin kamar yadda kuke gani yanzu, wannan idan kuka zo ai kun ga menene? Wannan ita ce order flow ɗin tamu kamar yadda kuke gani ko? Wannan shine me retracement ɗin da kasuwa ta yi creating. Saboda haka yanzu wannan pullback ɗin da yake, wannan pullback ɗin, wannan ɗan ƙaramin pullback ɗin da kasuwa ta yi creating, ai kun ga menene? Yana cikin wannan babban pullback ɗin ne kamar yadda kuke gani, domin shi wannan pullback ɗin ya fara ne daga daidai wannan wajen. Saboda haka shine abin da ya saka wannan ya zama minor inducement. To amma menene yanzu shi kuma wannan kuma pullback ɗin da aka yi creating ya zo ne bayan kasuwa ta yi breaking wannan structure ɗin. Saboda haka yanzu wannan wajen da kuke gani ya zama mana menene? Major inducement kamar yadda kuke gani. Idan kasuwa ta zo, za mu fi samun high probability setup rather than a ce mu yi amfani da wani minor inducement. So kamar yadda kuke gani yanzu, tunda ya kasance market ɗin ta ɗauki wannan kasuwa ta bamu yanzu valid break of structure kamar yadda kuke gani yanzu a daidai wannan level ɗin. Okay, sorry, idan kasuwa ta zo ta yi taking wannan high ɗin, za mu samu valid break of structure kamar haka. So yanzu a nan wajejen, ina ne valid order flow ɗinmu? Za mu iya yin amfani da Wannan level ɗin, I think, is not mitigated. A order flow ɗin is been mitigated, amma order block ɗin is not been mitigated kamar yadda kuke gani. Wannan valid order block ne. Me yasa ya zama valid order block? Saboda candles ɗin da aka yi creating gabaki ɗayan su a inside bar kamar yadda kuke gani. Za mu yi amfani da shi a matsayin decisional POI ɗinmu. Extreme POI ɗin namu kuma is sitting somewhere around this place kamar yadda kuke gani yanzu, gashi nan. Wannan shine zai kasance mana mai extreme POI ɗinmu kamar yadda kuke gani. Although we are not marking POI, ina koya mana yadda ake marking major da kuma minor inducement ne kamar yadda kuke gani yanzu. So yanzu a nan wajejen in kuka duba yanzu, ga market ɗin nan ta ɗan yi respecting ɗin wannan decisional POI ɗin kamar yadda kuke gani ne, amma normal ta yi breaking ɗin wannan decisional POI ɗin kamar yadda kuke gani. Sannan kuma idan ku duba yanzu, ga kasuwa nan tana ƙoƙari ta yi respecting ɗin wannan extreme POI ɗin namu kamar yadda kuke gani. So wannan shine yadda za ka yi marking ɗin major da kuma minor inducement. Kawai dai shi minor inducement yana bada low probability setup ne, shi kuma major inducement yana bada high probability setup ne. Idan da akwai wani abu da baka fahimta ba, ka faɗa mana a comment section. Sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. Allah ya sa mu dace.